In ana cikin tahiya ne ake gane yadda na taɓa cewa ɗan duma da ɗan kwabaiwa.
Ƙwarai ku. Da abin mutas.
Sai a yi bambanci tsakaninsu. Bambancin nan shi ne za a sawa a gane wanda ya gane menene zancen ƙasa da wanda bai gane ba. Ba a cewa wanda ma bai gane ba ba a yi da shi. Ana iya a jayo hankalin shi don ya gane. Amma in ya gane ya ƙi ganewa ne, wannan kuma sai a san matakin da za a ɗauka da a maida shi ƙauyen dan da ya ɓata abin da ake yi. Yadda aka cewa ɗan wake guda ke ɓata daka, ko da kan dawo 10 ne. Kenan wannan wanda bai gane ba ko ya ƙi ganewa dan ga ya ɓata daka, wannan sai a maida shi ƙauye.
Ƙwarai ku.
In aka maida shi ƙauye sai a yi aikin gaba, tunda ba a yarda ya ɓata dakan da aka yi saboda mutane na mutum 1000, shi kuma dan yana da wani can da yake nema aiki.
Wata mugunyan niyya.
Da mugunyan niyya ya ce ya ɓata aiki. A'a, sai dai a maida shi ƙauye a yi aiki da abin ga. Nijar mutum miliyan 26 ne ko ma ya yi.
Ƙwarai ku, insha Allah.
Kenan ba ta yiwuwa bisa mutum miliyan 26 'yan ƙwararrun mutane, 'yan tsageru waɗanda ba su kai suka kawo ba, ba su kai kara suka karya ba, su ce su hana muna yin abin da ya kamata a yi don ƙasa ta ci gaba. Ba ni da dogon zance da za ni, zan ce muku abin da kun kai mun gode. Allah shi albarka, Allah shi ba da sa'a, Allah ya sa waɗanda ba su gane menene zancen ƙasa ba su gane shi, kuma su bi hanyar da ake bi da A ci gaba da gyara ƙasa, a ci gaba da niyyar da muke so ta gyaran ƙasa.
ta gari.
Ko nan Yamai, ko wani waje, ko ina da ko ina dai ƙasar Nijar, ko wanda ma ba cikin ƙasar Nijar yake ba, wanda ke da niyyar kawo wa nashi tubali na a ci gaba da gyaran ƙasar Nijar, shi kaɗai muke jira. Abin da ya kamu kenan, haza wassalam.
Mun gode. Applaudissez. Merci beaucoup, Excellence. Merci bien.
Amana da mun ka ɗauka da mu da 'yan ƙasa, Allah ne mun ka ɗauka shaidu, mun wuce wannan wurin. Allah mun ka ɗauka shaidu. Da mun ka ɗauki Allah shaidu ba kuma ba cikin minahici ba ne, don kyautata rayuwar 'yan ƙasarmu Nijar ne. Alƙawalin da a tsakankaninmu da 'yan ƙasa, fi sabilillahi, ba mu bar abin faɗi baya ba na handama da babakere, ba za mu barin shi ba ga yanzu da mun ka sa Allah ya zama muna shaidu. Mate kaŋ i naanay, i di iri biney, i di iri sanney, i yarda g'iri gana. Ay ne, Irkoy no iri wo sambu a ma te iri se seeda. Da iri na laabo laabiizey amaana ŋwa, Irkoy m'iri amaana ŋwa. Fonda kaŋ iri suuban care bande ga gana, iri ga to haŋ kaŋ iri ga ba day din. Que les Nigériens se rassurent. La voie que nous avons choisie, Inch'Allah, c'est avec loyauté, loyalisme et respect envers notre peuple que nous conduirons les charges qui nous incombent. Nous ne sommes pas là pour trahir les aspirations d'un peuple qui nous a fait confiance et qui nous a soutenus.
Tun a makon jiya ne dubban sojoji daga ƙasashen Mali, Burkina Faso, Nijar, Togo da Chadi ke jibge a yankin Tilliyar da ke jihar Tawa, inda suke gwaje-gwajen dabarun yaƙi ta sama da na ƙasa, atisayen da ake kallo a matsayin wata manuniya ga zama cikin shirin ko ta kwana, in ji Munkaila Amadu, mai sharhi akan al'amuran tsaro.
Manufa wannan atisayen ya zamanto sun ƙware cikin aikinsu, kuma bancin shi suna shirye duk abin da wata barazana inda za ta hitowa, saboda yaƙi da 'yan ta'adda ya zamanto kariya ga Wata barazana wadda za ta wuta daga wata ƙasa makwabciya ko wata ƙasa can daban.
To me yasa aka zaɓi Tiliya ba a zaɓi yankin Tilaberi ba, can inda al'amuran tsaro suka fi kamari?
Sanin kowa ne cewa Tiliya cibiya ce ta horon ƙwararrun sojoji a nan Nijar. Tunda kaga a kowane lokaci sauran ƙasashe in suna turo sojansu na Nijar, can garin Tiliya ne ake musu wannan horon.
Ga masana da dama, wannan atisayen ya zama dole ga ƙasashen bayan da suka raba gari da wasu ƙasashen Turai, a cewar Ma'azu Bazo, manazarci al'amuran yau da kullum.
Manuniya ce mai nuna cewa dai waɗannan ƙasashe na da niyyar haɗa ƙarfi da ƙarfe domin sun ciwo kan matsalar tsaro. Ga duka alama ta'addanci ya kai abin da suke ma Golfe de Guinée, kenan ya kai bakin teku, kenan ya shahi ƙasar Togo ta kanta. Kenan dole ne gare su su haɗa kanunsu domin su ciwo kan waɗannan matsaloli da ya sha musu kai, ba su sun nemi neman gudunmawar Turawa ba. Don daga alama dai Turawa sun juya baya ga wannan ƙasashe uku wanda ce mana AES. Kiɗi ya canza, kenan rawa canza ta yi. Wannan ƙasashen biyar dai kamar wadda muka taɓa samu na G5 da an taɓa yi.
To sai dai a yanda wasu ke ganin shirye-shirye ne na haɗa wata sabuwar haɗaka bayan rugujewar ƙungiyar G5 Sahel, wasu kuwa na ganin ƙasashen na nuna wa duniya irin ƙwarin gwiwar da ke gare su, a cewar Muhammadu Attunamaiwa, malami a jami'ar Tawa.
Ana iya fahimtar wannan itina'in kamar wani ƙoƙari na ƙasashen Afirka na su gwada ma duniya cewa ba su da matsalar horon soja, suna da ƙarfin su ɗauki nauyin horar da sojojin da za su kare ƙasashensu. Raunin kayan aiki ne ga sojojin ƙasashen, ba raunin horo ba. Kuma ana iya a yi tunanin kamar wata dama ce ko kuma wani ƙoƙari ne na ƙasashen da ke yunƙurin ƙarfafa hulɗa da ƙasar Rasha na su yi shirin ko ta kwana domin irin ƙalubalen da za su fuskanta daga ƙasashen da ba su son wannan alaƙar.
To sai dai wani abin ɗaurin kai kuma shine shigowar ƙasashen Togo da Chadi a wannan atisayen. To amma ga ƙungiyoyin fararen hula, ƙasashen biyu na zawarcin ƙungiyar ta AES ne. Malam Abdullahi Muhammad Gumel, dan farar hula na yankin, na daga cikin masu wannan ra'ayin.
Mun gani da mutanen Chad da Togo suna son su shigo AES ne. Kawo kun ka sani, ƙasa uku ne: Niger, Mali, Burkina. Muna fatan cikin lokaci kaɗan mu ji Togo da Chadi sun shigo cikin AES.
Yankin na Tiliya dai na zaman sansanin da sojojin ƙasar Jamus ke jibge yanzu haka, waɗanda kuma ke horas da sojojin na Nijar. Ko a watan Satumba, ɗaruruwan sojojin Burkina Faso ne suka samu horo a yankin. A dai share ɗaya, a yayin wannan atisayen al'ummar yankin na cin moriya, inda sojojin suka ɗauki ɗawainiyar taimaka musu a fannin kiwon lafiya, kama daga gyaran idanu, tiyata, ba da magunguna da sauransu.
Na san kuna da wannan labari. Irin wannan ayyuka da aka ce uranium za a ba China aikinsa, ko kuma har China ta karɓi kwantara ta aikinsa, za ta fara aiki. Wannan shaida ce ta cewar mun yarda da CNSP sun fara ɗaukar hanya ta ceton ƙasa da suka ce za su yi, ta ƙwato arzikin ƙasa daga hannun Turawan Yamma da azzaluman 'yan siyasa. Wato wannan labari mai daɗi ne. Na samu gamsasshen bayani daga wata majiya mai ƙarfi cewar lallai uranium ɗin nan yanzu zai koma ga hannun China. Wato 'yan uwa, uranium ɗin da ake kiyasi a duniya muna na uku ko na biyu. Faransa ce ke da ruwa da tsaki, ita ce ke sawa ko ta hana ko ta yi yanda ta ga dama. Har ta yi wani ikirari wa duniya cewar kar wani ya zo ya sa mata baki a harkar uranium in Niger, don ba wanda yake da ita, ita ce mallakin. Yau alhamdulillah nasara ce da CNSP suka yi, suka hizga Faransa nan, suka yi kokowa da alkunutu da malamai suke ta yi. Wannan wani babban farin ciki ne, abin alfahari ne gare mu. Kuma wannan shine irin farin ciki da irin abubuwa wanda mu muke ganin cewar in dai har an fara irin wannan ayyuka, to insha Allah za mu kai ga ci. Wato irin uranium a ce an kawo China ko Rasha ko Turkiya, to wannan wata babban nasara ce yan uwa, wanda su ne idan an zo za a yi ƙoƙari a bunƙasa wannan arziki, ya bunƙasa, a tono wanda kuma mu za mu ci amfani, su kuma su ma su ci nasu rabo, ba irin na bara da ubangida ba kamar yadda su Faransa aka yi, su ne ke kwashewa suna barin mu da wahala. Yau in ka duba Areva, an yi misalin Areva, kamfanin Areva yana daga cikin kamfaninnika masu kuɗi a duniya. To mu Nijar muna daga cikin masu kuɗi ne a Afirka na nawa? Wannan kaga zalunci ne, wannan kowa ya sani. Amma wa'ancan shugabanni fa ba su taɓa kalubalanta wa'annan Turawa ba ko su hito sun bayani su ce wa'annan mutane fa su ne ke da ruwa da tsaki, sun hana a ci gaba, su ne ke cewa sai abin da suka ga dama. Akan haka suke ma wa'annan Turawa biyayya, suna nuna musu cewa lalle uranium ɗin nan nasu ne, su Faransa sai yanda suke so. Har ma wani lokaci 2006 ko 2008 wai 'yan Faransa suna wai yaransu suna zanga-zanga, wai sun yi magana idan arzikin Nijar fa ya ƙare su suka Girma mi za su ci? Dan ana tono da yawa, wai Faransa tana ta saida wutar lantarki da ta je ta yi wannan tashar uranium, take saida ma Europe wuta. Wai idan arzikin nan ya ƙare, su manya sun canye sun bar su, su mi za su ci? Wato kaga mu mun zama wata gona. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah wadan naka ya lalace. Ci wannan shugabanni namu, a lokacin da aka yi wannan bayani, duk wanda ya taso yi wannan magana, wallahi sai su kirawo shi su zamna da suna mai kakka ƙara yin magana, kai shiru. Kuma tsantsan zalunci ne da yi ma Yahudawa biyayya. Da wani dalili? Mu da gidanmu, mu da gonarmu, mu da ina, duk inda dan Faransa yake, don ubansa gonar shi na can a Faransa, kakanninsu na can Faransa. Su mu muna da gado ne a Faransa? Su da mi za a ce suna da gado a nan ƙasarmu? Wannan gaskiya dole ne mu yarda da cewar CNSP mu yi ta addu'a, Ubangiji Allah ya ƙara dafa musu. In dai haka tana faruwa, insha Allah za a yi nasara. Yan uwa, sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. Mu.